Duk namiji da ya zo zai ƙara aure, matarsa bata tayar mar da hankali ba, surukarsa take zama.
Sai da wani jin kunya take nan mana.
Sosai kuwa.
Allah mai iko.
Amma duk wanda ta tayar, shi kuma zai nuna, ai namiji a ka'idar ɗabi'arsa, in ka nuna mar ɗan yatsa, sai ya yi ƙoƙarin ya nuna maka cewa barin ƙoƙarin karya wannan ɗan yatsa. Amma in ka yi mar lalama, ka sunkuyi da kanka, ka nuna babu komai, to a lokacin me kake so sai baka. Shi yasa ai a ka'idar ɗabi'ar ɗa namiji, idan ya zamanto an yi mar mu'amala kamar sarki ne, ko ka zo ka ce wa sarki dole ka ban wannan filin.
Ina. Ko ya yi niyya da zai iya fasa.
Ba zai baka ba.
Tabbas.
To amma idan ka zo, ai sai abin da ka ce. Kamar yadda misali yawanci za ga wanda suka iya ciniki da manya da sarakuna ɗin nan, nawa ake sai da wannan? Ya ce a ai ba za mu yi ciniki da kai ba, duk abin da ka bayar shi kenan. Kamar haka ta gaya mar cewa a'a, tunda dai kai ne aure, mu duk ai mu da mu da 'ya'yan duk mallakin ka ne, yanda kake so ɗin nan mu abin da za mu yi kenan, amma mu
Allah, akwai masu yin addu'a su ce Allah baka ikon yi mana adalci kaza kaza.
Duk wannan ai adalci ma kai kamar yan akwai zargi.
Akwai zargi ta ma ya shiru ba sai ta faɗi wannan.
Akwai zargi. Ma ba abin nan da mu da kai da yaran nan duk naka ne, in yanda kake so, wallahi duk abin da kake so mu za mu yi biyayya, abin da kace za mu yi. Ba wai bata ji zafi ba a cikin zuciyarta, amma wannan sai ya sa ya rinka jin kunya, sai ya sa ya rinka tunanin cewa bari yi adalcin. Amma yayin da aka zarge shi aka ɗaga mar ɗan yatsa, to zai karya ɗan yatsa.
Gaskiya ne.
Saboda haka kuma da yawa waɗanda ka tambayi, duk waɗanda ya zamanto matansu ba su tada hankalinsu ba tare da jin zafin da suka yi na ƙara auren, daga baya zai rinka cewa "Ah, sai kin yi mata ladabi, sai kin yi mata biyayya kaza, ba zan karɓi wannan a yi mata ba." Akwai wanda na sani wanda ba daidai yi ba, wanda uwar gidansa suna abin nan, sai ya zama ta yi tunanin ta zo abin nan fata fata yawa ita amaryar kan uwar gidan, ba dan koyo, saboda ita uwar gidan ba abin da ta yi na tada hankali. Ita kuma amaryar sai take tunanin an gaji da ita ne an kawo ta, wanda kuma ba haka ba ne yawancin maza. Dalilin ƙara aure dalili ne wanda ba lalle ba wai gajiya ba ce, ba wai ya tsane ta ba ne, ba wai ya
Masu yawa, masu yawa, ba ko ta gaza. Ka san malam cewa suke wai sai da ta cikin ta gaza tukunna aka je aka kawo su don su cika ta.
Ba gaskiya bane. Ba gaskiya ba ne, gaskiya ba ne. Saboda haka abin da ni zan ba ta shawara shi ta kyautata mar, taimar biyayya, taimar komai, ta nuna cewa kuma ita ba ta jin ba ta jin tsoron zai musu misali rashin adalci.
Tsoron
Ba wai ta faɗa mar ba, ta aikace.
Na'am, ta nuna haka.
Nuna cewa mu da yaran nan duk naka ne, duk abin da ka yanke hukunci akan mu daidai ne.
Na'am malam, Allah ya saka.
Shikenan sai ya zauna, kar ta daka ta waɗannan 'yan zuga ɗin. Wataƙila su ma a waje suke suna son ita ma ta fito.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.